Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Dukkanin godiya ta tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki mai tsarki, mai kowa, mai komai, wanda shi ne ya ba mu ikon rai da rayuwa da numfashi, ya kuma ba mu lafiya da hankali da kuma tunani. Allah shi ya yo mu musulmai, ya yi mana wannan alfarma da wannan ni'ima. Muna godiya da wannan dama da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Muna kuma roƙon ya ƙara yi mana alfarma, ya kuma ƙara tabbatar da mu cikin addinin Musulunci mai alfarma, mai ni'ima. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, barkanmu gabaki ɗaya, barkanku, barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da wannan lokaci na cikin daren watan azumin Ramadana, kuma barkanmu da saduwa da ku kai tsaye a cikin shirinmu na tambayoyin watan azumin Ramadana, wanda na tabbata ga duk wanda suke bibiye da shirye-shiryenmu da labaranmu da dukkanin shafukanmu, kama daga kan Instagram da YouTube da wato Facebook da shi kansa TikTok. Sun ji kuma sun lura da sanarwa akan wannan shiri da zai zo da muka alƙawarta muku, wanda kuma daman ya saba zuwa kusan kowane shekara cikin kowane watan azumi a makamancin irin wannan lokacin. Shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, ga waɗanda yau maybe suka fara kasancewa a ciki, shiri ne da yake bijiro ko samar da tambayoyi waɗanda suke a cikin addinin Musulunci. A kowane fanni, a kowane tsagi za ku iya jin tambaya a wannan fannin. Kuma muke ba da dama mutane su shigo, wanda idan sun shigo muke ba su damar su amsa wannan tambayoyin. Matuƙar mutum ya amsa daidai kuma za a ba shi guzurinsa, wato tasa kyautar da za a tura masa a cikin asusun shi. Manufa ko dalilin yin wannan shiri shine ya zama an daɗa yaɗa addinin Musulunci, an daɗa yaɗa wasu abubuwan da wasu mutanen ba su sani ba, wasu kuma ba su kula da shi ba, wasu kuma sun manta. Wannan zai taimaka sosai a tsakanin al'ummar musulmai a faɗin duniya. Sannan dalili na tura kyautar kai tsaye maimakon a ce an samar da wani abu na kyauta, misali ko Alkur'ani ko darduma ko wasu manyan abubuwa da zai zamana na gani ne da za a iya miƙa mutum ya karɓa, ba za su samu ba. Dalili shine waɗanda suke shigowar mutane ne daga mabambantan gurare, daga nisan duniya. Domin har daga mutane daga mabambantan ƙasashen duniya daban-daban sukan shigo cikin wannan shiri kuma su ba da gudunmawarsu, maza da mata. To ba abu ne mai yiwuwa ba mutum a Saudiyya ko a Chadi ko a Kamaru ko a Niger ko a Germany ko a America ya ci wannan kyauta ko ya amsa wannan tambaya. Ba abu ne mai yiwuwa ba a ce za a aika masa da wannan saƙo ko a tura mashi ko a ce ya zo ya karɓa, abin ya yi tazara. Wannan dalili ya sanya muka ga to shikenan, a maimakon wannan sai a samu wani ɗan hasafi ya zama shi ake turawa, ta yadda kamar yadda ka shigo ka ba da amsa, hakan nan kowa zai ji amsar da ka bayar, kuma hakan nan kowa zai ji da bakinka ka furta, "Eh, na ga saƙona ya shigo." Kuɗin da ake badawa ba ana bayarwa ne yanke talauci ba, ba kuma ana bayarwa ne don ka je ka dogara da shi, a'a. Ana bayarwa ne ba don komai ba sai don farin cikin yadda ka yi ƙoƙari ka iya bayyana amsar tambayar da aka yi maka. Iya wannan bayyanawar da kai ya zama alkhairi ga mutane da dama da suke tare da mu.
Wasu sun san amsar haka take, wasu kuma ba su san ta ba, wasu kuma sun san ta sun manta. A wannan faɗa da kai ka tuna musu. Don haka ka yi jihadi kai ma, kuma ka ba da ilimi kai ma da ka amsa tambayar da aka yi maka. Da wannan sai aka ga to bari a kyautata ma da ɗan wani abu na nuna farin ciki na irin abin da kai da kyakkyawar manufa. Wannan shine dalili. A yanzu za ku ji yadda tsarukan gabatar da gasar yake, duk da lokaci ya sha, amma 'yan mintuna 2 zuwa 3 za a daɗa ƙara muku haske kan yadda gasar za ta kasance. Daga nan kuma za mu fara ɗauko mutane duba da cewar lokacin ya riga ya gangara. Na'am. To yadda wannan tsari yake na gasar shine tambayoyi ne ƙwaya shida, guda ɗaya har guda shida, kuma ana sa ran uku maza za su amsa, uku mata za su amsa. Wanda akan raba tambayoyin ne, a ɗauko mace ta amsa, a kuma ɗauko namiji ya amsa. Haka akan yi wajen, wato wajen rarraba tambayoyin a tsakanin al'umma. Kuma akan yi ne ɗaya bayan ɗaya. Misali, idan mace yanzu ta zo ta amsa nata, sai ɓangaren maza. Idan namiji ya amsa nashi, sai ɓangaren mata. Da haka har a ƙarar da waɗannan tambayoyi. Kuma wani abu da kowa bai sani ba, ko in ce wani abu da waɗanda suke tare da mu kowace shekara cikin wannan shiri suka iya sani shine, idan ya zamana an ɗauko namiji ko an ɗauko mace ba ta amsa ba, to akan iya juya wannan tambayar a matsayin bonus, ma'ana a matsayin ladan gafe, ribar ƙafa ga ɓangaren mata. Idan ɓangaren maza ba su amsa tambayar ba, to za a mai da ita ga ɓangaren mata, su kuma a matsayin bonus, ba ta daga cikin wato nasu tambayar da aka tanadar musu tun da farko. Wannan shine yadda tsarin yake. To idan an amsa dukkaninsu, to shi kenan kowa za a ba shi wato kyautarsa. Kuma duk wanda ya amsa a nan take kafin a sauke shi sai an tura mai kyautarsa sannan a tafi ɓangare na gaba. Wannan shine yadda tsarin yake ga waɗanda maybe yau suka fara kasancewa da mu ko kuma ba su ma san yadda tsarin yake gudana ba. Ina ganin bayan addu'a da muka yi, zan daɗa nanata yadda tsarin yake a gurguje saboda masu kallon mu kai tsaye yanzu haka da sauraron mu su ƙara kula su kuma ƙara fahimta da yadda tsarin yake tafiya. Kamar yadda na ambata muku, afuwan, a yi min afuwa. Kamar yadda na ambata muku, tambayoyin guda shida ne, uku na mata ne, uku na maza. Kuma a kowane fanni za a iya jin asira, tarihi kenan, za a iya ji Alkur'ani, za a iya ji abin da ya shafi hadisi, a ɓangarori daban-daban na addini. Kowane ɓangare za a iya maka tambaya a kai ko kuma za a iya miki tambaya a kai kai tsaye. Abin da na manta ban faɗa muku ba shine idan aka ɗauko mutum, tambaya ɗaya ta farko da za a mishi, za a ba shi minti 3. Kuma kowace tambaya guda ɗaya tana da 'ya'ya guda biyu a ƙarƙashinta. In an tambaye ka kaza, akwai 'ya'yanta guda biyu wanda su ma sai ka amsa su. In ka amsa ta farko, uwa kenan, baka amsa 'ya'yanta ba, to baka yi nasara ba. Ka yi nasara ba za a ce baka yi nasara ba, amma baka samu ɗaukar wannan gasa ba. Haka in ka amsa ta farko tambayar ita karan kanta, 'ya'yanta a ta ɗaya ka amsa 'yarta ta ɗaya, ta biyu ka kasa amsawa, to nan ma baka samu wato abin da ake nema ba na tantancewa ko na matsayin samun kyauta. Har sai idan ka amsa ƙwaya ukun nan a jere, wato tambaya ita kanta da kuma 'ya'yan da suka biyo bayan tambayar. Kuma kamar yadda na ambata, in ka amsa su ne ka yi nasara. Idan mutum bai amsa su ba, to muna iya juya wannan tambayar ta koma ɓangaren mata Ta zama bonus idan namiji ne. In mace ce bata amsa su ba, muna iya juya ta ta koma ɓangaren maza, shi ma ya zama bonus a ɓangaren maza idan ya zama na mace ta kasa amsawa. Wannan shi ne. Sannan duk tambaya mutum yana da minti 3, cikakken minti 3. Duk tambaya ɗaya mutum yana da cikakken minti 3 a cikin waɗannan tambayoyin ƙwaya, wato a cikin wannan tambaya ƙwaya ɗaya mai 'ya'ya guda uku. Bari in daɗa muku gwari-gwari. In an tambaye ka abu na farko, kana da minti 3 wajen amsa shi. Idan baka amsa shi ba, shi kenan wato za ka zama disqualified. Idan kuma ka amsa, sai mu je na gaba. A na gaba ma kana da minti 3. A ta uku ma kana da minti 3 har zuwa matakin ƙarshe. Ina ganin kai tsaye za mu fara, kuma ba mu da zaɓi ɓangaren farawa na cewar ko ɓangaren namiji za a fara ko kuma ɓangaren mace. Duk waɗanda muka samu sun turo request, ma'ana sun turo buƙatar amsa wannan tambaya na su samu nasara akan wannan gasa, ina ga za mu duba sai mu ɗauko. Bismillahirrahmanirrahim, bari mu fara dubawa na lalubo waɗanda muke ganin za su ba da gudunmawarsu ƙwarai da gaske a cikin wannan gasa. To gashi an turo request da yawa. Zan ƙara ba da dama ga duk wanda yake so zai iya turo request kai tsaye, wanda yake ganin zai iya amsa tambaya don samun wannan nasara. Bari mu je ga mai, wato mai amsa ta farko, mutum na farko. Bari mu fara da namiji, ga wani, bari mu ga shigowarsa. Mun samu ɗauko shi to amma ina jin yanayi na network wato ya hana shi shigowa. Bari mu je ga wani wanda muke ganin zai iya wannan, ko kuma wanda muke ganin yana da buƙata. Ga wani ɗan acaɓa, bari mu kai ga ɗauko shi. Wani namiji ne ko mace, amma dai bari mu kai ga ɗauko shi mu ji kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Barkan ka da wannan lokaci.
Yau,
Ya kake? Da fatan ka wuni lafiya.
yau barka dai, da wa muke tare? Alhamdulillah, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Ismail Ibrahim Adamu Sheka daga ƙasar Cote d'Ivoire. Ina Cote d'Ivoire a zaune a Burkos.
To Malam Ismail Abdullahi ko?
Ibrahim Adam Sheka.
Na'am, kana Cote d'Ivoire ka ce yanzu?
Eh, Abidjan.
Na'am. To fatan ka ji mu da wannan shiri da kuma bayanan da duk aka yi.
Na shigo dai na ji ana yi.
To a taƙaice a gurguje, gasa ce ta tambayoyin watan azumin Ramadana. A cikin addinin Musulunci ake yin tambayoyi wanda idan ka amsa za ka samu kyauta da za a tura maka kai tsaye a cikin asusunka nan take. Idan kuma baka samu amsawa ba, to za a tafi ɓangaren mata. Ina fatan ka shirya, sannan kuma in an tambaye ka kana da minti 3.
Ok, to Allah Ubangiji ya ba mu ikon amsa.
Amin, kana da minti 3 idan an baka wajen amsawa. In mintunan ka suka cika, to za a tsallake ka.
To Allah ya ba mu ikon amsa.
To da farko za ka fara karanta Fatiha a daidai wannan gaɓar kamar yadda tsari yake.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
To amin Malam Ismail.
Yawwa.
Amma wajen karanta Fatihar ka a dinga bi a nitse, saboda akwai mai bi ɗan kurakurai kamar yadda malamai suka sha faɗa.
Sannan gurin da kake akwai 'yar hayaniya mai yawa. Za mu je ga tambaya ta farko.
Na'am.
Ka shirya?
Na shirya, bismillah.
Na'am. To tambayar ita ce,
Na shirya, bismillah.
menene tambayar ita ce menene sunna? Sannan kuma kana tare da mu?
Ina tare da kai.
Menene sunna? Sannan kuma menene hukuncin sunna? Ita ce tambaya ta farko.
Hello?
Akwai 'ya'ya guda biyu a ƙarƙashinta. Amma ka fara amsa ta sai mu tafi ga 'ya'yan. Menene sunna kuma menene hukuncin sunna?
Network yana nema.
Kana da minti 3, yanzu muna da 11 da minti 7. To Malam Ismail, ina ganin ya gaza za a ce, ko kuma yanayi na na'ura ya sauke shi. Za mu so wato duk wanda zai shigo saboda yawan mutane da kuma yanayi na lokaci ya zama ya yi ƙoƙari da Allah don Allah ya wato shirya ya tabbatar amsawar ya zo yi, kar ya zama kuma wani abu daban. Bari mu je ga mai wato ga mutum na gaba. Idan aka tura namiji ɗaya bai shigo ba ko kuma shi ma ya sauka, to za mu koma ga ɓangaren mata. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, wa muke tare da shi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare daga ina?
Kuna tare da Muhammad Inuwa daga Kano.
To Malam Muhammad Inuwa daga Kano. Fatan kana tare da mu cikin wannan shiri kuma ka ji bayanai da aka yi akan yadda gasar take gudana.
Na, insha Allah.
To ka shirya?
Insha Allah.
To Malam Muhammad Inuwa, za ka karanta Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Amin. Barakallahu fina wa fika. Ga tambayar mu.
Na.
Wace sura ce a cikin Alƙur'ani a cikin dukkanin ayoyinta aka ambaci sunan Allah, wato Allahu? Dukkanin ayoyinta kowace aya ta cikinta a ambaci sunan Allahu a ciki. Bari mu ɗan maka yadda za ka fahimta. Sura ce a cikin Alƙur'ani tana da ayoyi ƙwaya 30. A cikin ayoyin kowace aya guda ɗaya an ambaci sunan Allahu. Wace sura ce? Kana da minti 3, muna da minti 10 daidai yanzu 11. Na Malam Muhammad, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku, ina nazari ne. Ka ce tana da aya 30 kowacce kuma an ambaci sunan Allah.
Eh, a ciki. Sura ce a cikin aya ce wato sura ce a cikin Alkur'ani. Ayoyinta 30 ne kuma cikin kowace aya an ambaci sunan Allahu, Allahu, Allahu.
Yusufa.
Kana da minti 2 har yanzu.
Haka ne?
Ah, ai ba za a tabbatar maka ba, kai ne za ka tabbatar wa da kanka haka ne sai ka wuce gaba ta gaba in haka ne. Amma dai kana da minti 2.
Na'am. Malam Muhammad bin Adam, wato bin Inuwa kenan, Muhammad bin Inuwa.
Ar-Rahman. Eh, Ar-Rahman.
Kana dai da minti ɗaya. Eh, zaɓinka ne, kai za ka zaɓa.
Ar-Rahman allama Al-Qur'an.
In ka ce kaza ce sai ka ce ita ce, sai a je na gaba.
Eh, na zaɓa Ar-Rahman.
To ka ce Suratul Rahman ba?
Ar-Rahman ce.
Ar-Rahman.
Eh.
Na'am.
Na.
Kana dai da minti ɗaya.
Eh, ita ce.
Eh, so muke ka ƙara nazari, in ka tsaya a kanta har lokacin ka ya cika sannan za ka ji sakamako.
To.
Kana da 'yan sakanni Malam Muhammad wato bin Inuwa, Malam Adam. Ka ce Suratu Ar-Rahman ba wa Ar-Rahman?
Eh.
To lokacinka ya cika Malam Muhammad, kuma muna mai baka haƙurin cewar baka samu nasara a wannan gaɓar ba. Ba Suratul Rahman ba Suratul Rahman ba ce.
Na'am.
Kuma mintunan ka sun cika.
Na'am.
To sai dai mu yi godiya da kuma fatan za a tara a karo na gaba cikin wannan shiri. Bari mu je ga ɗauko wani daga ciki.
To masha Allah, na gode.
Ba laifi.
Na gaba.
Bari mu je mu ɗauko wani daga ciki.
Na'am.
Bari mu je ga ɓangaren mata kuma a yanzu tunda wato an ba wa maza dama har karo biyu kuma ba a samu nasara ba. Bari mu je ga ɓangaren mata. Za mu so mata su turo mana wato buƙatar shigowa, wato requesting domin shigowa cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadan. Yanzu a ɓangaren mata ake, to amma za mu so mu ga matan sun shigo duk da tun ɗazu kusan matan sun ɗan yi nukusani. Amma insha Allahu in mun hangi mata a ciki waɗanda suka turo za mu kai ga wato ɗauko su. Har kawo yanzu dai to bari mu je ga wata mun samu wacce ta turo request don shigowa cikin wannan shirin. Bari mu gani ko to ina jin ba ta samu ɗaukowa ba har yanzu, ko in ce ba ta samu shigowa ba saboda yanayi na na'ura. Za mu so mata, muna ta nanata domin zagayen ku ne, an baro ɓangaren maza da nasu tambayoyin. Mata wacce take ganin za ta iya amsawa ko tana da amsar tambayar da aka da ita ko ake da ita, ga dama ta samu. To matan fa kusan duka sun ɗan gurgudu ko a ce sun ɗan nannoƙe. Duk da kowace shekara dama akan fuskanci irin wannan, za ka ga matan sun zama suna da ƙaranci a kan mazan in ka auna. To amma ba mu san dalili ba, duk da kuma akan samu mata sukan fi yin nasara fiye da maza a wasu lokutan a cikin wannan gasa. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum Fatima, da wa muke tare? Salamu alaikum. To ga wannan ita ta shigo amma kuma wato ya zamana ba ta samu ikon cewa komai ba, maybe ko yanayi na na'ura ko wani abu da ya kama da haka. Za mu je ga ɓangaren matan dai har kawo yanzu. Idan kuma matan ba su samu ba haka za mu yi haƙuri mu kuma koma ɓangaren maza domin waɗanda suke nan da su za a yi, wanda kuma ba sa nan ba mu da wata dabara a kansu. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan gasa ta watan azumin Ramadan gasa ce da idan mutum ya amsa tambayoyi ko kuma ya amsa tambayar da aka mishi kuma ya zamana ya amsa ta daidai, to lallai zai sami kyauta ta kuɗi da za a tura mishi. Kamar yadda tun a shimfiɗa tun da farko na bayyana, ana tura kuɗi ne a maimakon a samu wasu ko a nemi wasu kyaututtukan a ce za a bayar a hannu, duba da cewar kyaututtuka a hannu ba za su yiwu ba sabida yanayin mutanen suna nan ne daga mabambantan garuruwa, wasu ma daga mabambantan ƙasashen duniya. To ga wata macen ma ita ma mun ɗauko ta, to amma Ita ma ta sauka. Ba za mu iya gane cewar ko yanayi na na'ura ne ya sanya matan suke sauka ko kuma su ne da kansu suke sauka ba. Bari mu je ga wannan mu gani ita ko yanayin na na'ura zai ba ta damar zama don amsa wannan tambayoyi. Manufar shirin tambayoyin watan azumin Ramadan shine ya zama an ilmantar da al'umma. Duk wata dama da ka samu a matsayinka na musulmi, yana da muhimmanci ka yi amfani da ita wajen ƙara wato bayyana addinin musulunci da irin tasirinsa da alfarmarsa da kuma irin muhimmancinsa a tsakanin al'umma. Da wannan dama muka yi amfani wajen wato samar da shi kansa wannan shiri mai taken tambayoyin watan azumin Ramadan, wanda ƙunshe yake da tambayoyi masu ma'ana sosai a addinin musulunci daga ɓangarori daban-daban, kuma har ma aka sa kyauta ga duk wanda Allah ya ba ikon shigowa shirin kuma ya samu amsa tambayar. To amma ga wata har kawo yanzu wato yanayi na na'ura bai ba ta dama ba. Ga shi mun ɗauko ta, amma har kawo yanzu yanayin bai ba ta dama ba. Bari mu je ga wannan mu gani idan wannan bai samu ba. Ina ga mun gwada kusan ɓangaren mata aƙalla wajen wato wajen sau huɗu ko sau biyar kenan. Idan hakan bai samu ba, ina ga za mu koma ɓangaren maza don kuma ba su wannan damar mu zagayo kansu, tunda zagayen matan ya zama wani abu da ya faskara a daidai wannan gaɓar. Bari mu je ga ɗauko ta don jin ita ma wannan. Na gani Karimatu. To salamu alaikum wa rahmatullah, da wa muke tare? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa muke tare da ita daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Karima Abdulhamid.
To Karima daga ina? Na'am, Karimatu. Wa alaikum salam, mu je kai tsaye, Karima daga ina? To Malama Karima daga Jos, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumi, kin shirya ba da amsa don samun naki kyautar? Karima? Salamu alaikum Karima, kina tare da mu?
Na'am, ina ji. Eh, ina tare da
To kin shirya ba da amsa? Mu je kai tsaye. To karanto Fatiha, suratul Fatiha, karanta Fatiha. Karima?
Na'am, ina ji.
To ki karanta Fatiha, kina tare da mu, karanta suratul Fatiha.
Okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Barakallahu fina wa fiki. Malama Karima, za mu je ga tambayar mu kai tsaye, kina jin mu? Na'am, kina tare da mu?
Ina ji.
To tambayar ita ce a menene yasa aka menene yasa aka halicci mutum da aljan?
Eh, ina tare da
Me yasa aka halicci mutum da aljan?
Na?
Me yasa aka halicci mutum da aljan? Kin ji tambayar?
Mm.
Kin ji tambayar?
Sai dai su bauta ma Allah.
Su bauta ma Allah.
Na'am.
Eh.
To alhamdulillah, to kin amsa ta ɗaya. Saura 'ya'yanta guda biyu. Kina da minti 3 har kawo yanzu. ‘Ya'yanta guda biyu shine a kawo aya, ki kawo ayar da aka bayyana haka. Ko da ba dukkanta ba ayar, kawo ta. Ita ce tambaya ta biyu. Kina da minti 2.
Wa ma
Na'am, kina da mintuna 2 Malama Karima.
Wa ma khalaqatal jinni wal insa illa liya'budun.
Allahu Akbar. Kin amsa tambaya ta biyu a cikin jerin tambayoyi uku, saura ƙwaya ɗaya wadda zai zama ta ƙarshe, wanda in dai kin amsa ta kuma kin tsallake, kin samu nasara Malama Karima. Ta ƙarshen ita ce, menene bambanci tsakanin bauta ta maza da bauta ta mata? Misali ana bauta wa Allah. To akwai bambanci ko kuma menene bambancin bautar da mata suke wa Allah da bautar da maza suke yi wa Allah? Na'am. Kina da mintuna 2 akan wannan tambayar, kin ci minti 1. Menene bambancin bautar mata da suke wa Allah, bauta wa Allah da mata suke da bauta wa Allah da maza suke? Menene bambanci a tsakanin haka? Sannan kuma ta kusa da ita ita ce bambanci.
Babu bambanci, sai dan kan su maza a masallaci ne, mata a gida.
Amsa ki nutsu ki fahimci tambayar. Maza da mata duka ana bauta wa Ubangiji, sannan mutum da aljan suna bauta wa Ubangiji kamar yadda kika faɗa tun a amsarki ta farko cewar dalilin halittar mutum da aljan saboda su bauta wa Allah. To menene bambancin bauta da mata suke yi da bauta da maza suke yi da bautar da mutane suke da wadda aljan suke, meye bambanci?
Babu bambanci.
Na'am Malama Karima, wannan tambayar ita ce tambayar ki ta ƙarshe da idan kin amsa za ki samu nasara.
Babu bambanci.
Ki sake nutsuwa, kina da ƙwaƙƙwaran minti 1. Kina da ƙwaƙƙwaran minti 1.
Babu bambanci.
Bari mu nanata miki tambayar. Menene bambancin bauta ta mata da bauta ta maza da bauta ta mutane da bauta ta aljanu?
Ni dai a nawa babu bambanci tunda aka ce wa ma khalaqatal jinni wal insi.
Na'am. Malama Karima, kina da 'yan sakanni kuma kina da, na'am, muna tare da ke, kina da 'yan sakanni da
Kana ji na? Aka ce wa ma khalaqatal jinni wal insi illa liya'budun.
Waccan ayar tambaya ta biyu kike ta daɗa nanatawa, amma har kawo yanzu baki kai gaba da amsar yadda ake son ta ba. Ina ganin mintin ki ɗaya ya cika, amma saboda kin gangaro, dama shirin namu ya gaji haka, in har mutum ya iya cinye sama da rabi na tafiyarsa, za a iya ƙara mashi wasu 'yan mintuna. Kina da ƙwaƙƙwaran minti 1, yanzu muna da minti 26. In ya kai da bakwai baki kai ba, baki amsa wannan tambayar yadda ya kamata ba, to ina ganin za ki zama kin tsallake. Menene bambancin bauta da mata suke yi da bambancin bauta da maza suke yi?
Babu bambanci.
Sannan da bambancin bautar aljanu da bambancin bauta da mutane suke.
Babu bambanci, duk ɗaya ne, ban sani ba.
A haka kika tsaya?
Mm, duk ɗaya.
To Malama Karima, Allah ya albarka, amma a ta ƙarshen nan kin ɗan samu tasgaro kaɗan tunda kin tsaya haka kuma mintin ki ya riga ya cika, amma ƙwarai da gaske kin yi ƙoƙari wajen ganin kin ba da wannan amsar. Kuma ina ga za mu je kai tsaye gaba da wannan amsar. Bari mu ba da ita domin idan aka ɗebo tambaya za a gangara, in har ba a samu wanda ya amsa ta ba, to mukan iya wato mu ba da ita ma ga maza. Maza cikin minti 2 bari mu je ga maza ko wani zai samu amsa tambayar nan cikakkiya, kuma daman zagayen mazan ne. Daga nan kuma sai mu ɗora da ainihin tambayar su. Bari mu je ga ɗauko maza mu ji namiji guda ɗaya cikin minti 2 in ya iya cike gurbin wannan amsar ya samu kyautar, in kuma bai iya cikewa ba sai mu mu bayyana amsar. Malama Karima, fatan kina tare da mu. Da wa muke tare a gurguje?
Ina tare da Aliyu Haidar daga nan Nasarawa State Lafiya.
Malam Aliyu Haidar daga Nasarawa State, ka ji tambayoyin da muke kai tsaye za ka yi bismillah, ka faɗo a ɓangaren bonus kafin mu je asalin tambaya. Za ka yi bismillah, karanta suratul Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
To Malam Aliyu, ga wannan tambayar ta faɗo ma a bonus, kana da minti 2. Kana jin mu?
Ina jin ku.
Menene yasa aka halicci mutum da aljan? Muna da 28, kana da minti 2.
Saboda su yi su bauta, saboda bautawa Ubangiji.
Haka ne amsar ka tsaya a kai ko kana da canji?
Haka ne.
To, a kawo mana ayar ko da ba cikakkiyarta ba.
Ayar da aka faɗi haka?
Ko da ba cikakkiya ba.
Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama a'a na gama. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin.
Na, kana da minti 1 ƙwaƙƙwara.
Eh, shine na ga yanzu.
To, a nan ka tsaya, ita ce amsar?
Eh.
To, za mu je ga tambaya ta ƙarshe ta kusa, shine meye bambanci tsakanin bautar da mata suke wa Allah da bautar da maza suke wa Allah da kuma bautar da mutane suke wa Allah da wacce aljanu suke wa Allah?
Eh, tsakanin bautan da mata suke yi wa Allah da kuma mu maza muke wa Ubangiji. So mata idan suna jini ba za su yi sallah ba har sai sun gama. Mu kuma maza ba mu da wannan ba a gare mu.
'Yan sakanni suka rage maka, Malam Aliyu Haidar daga jihar Nasarawa. Wannan ita ce amsar?
Eh.
To Malam Aliyu Haidar, lokacinka ya ma cika zuwa yanzu, kuma alhamdulillahi baka samu nasarar tsallake wannan bonus ba, kuma daman ba tambaya ce ta maza ba, tambaya ce ta ɓangaren zagayen mata wanda kuma ba su kai ga amsawa ba, sai aka dawo da ita a matsayin bonus a ɓangaren maza. Haka zalika idan maza ba su amsa ba akan iya matsar da ita ɓangaren mata a matsayin bonus. Kuma wannan tambaya da ta ɗan yamutsa hazo, bari mu ba da amsar ta kai tsaye domin tsallake ta mu tafi ɓangaren maza kai tsaye da nasu tambayoyin. Kamar yadda Malama Karima a farko ta ɗauko hanya tiryan-tiryan ta bayyana cewar da aka tambaye ta meye dalilin halittar mutum da aljan, shine don su bauta wa Ubangiji. Amsar kenan, kuma haka ne. Ta tafi a tambaya ta biyu a kawo ayar ko da ba duka ba, ta ce wa ma khalaqatul insu wal jinna illa liya'budullah. Kai kuma kaga ba wannan ayar ka bayar ba, Ba da waccan aya ne da Ubangiji ya umarci mala'ika, wato na ya umarci aiwa Annabi Adam sujada kenan, wanda kuma kaga kai baka ba da ita daidai ba. Ita kuma ta ba da wannan ayar cewar Ubangiji bai halarci mutum da aljan ba sai dan su wato ba wato su bauta masa. Inda ta kakare shine menene bambancin bautar da mata suke wa Allah da bautar da maza suke wa Allah, da kuma bambancin bautar da aljanu suke wa Allah da bautar da mutane suke wa Allah. Ta ce babu bambanci. Eh, haka ne, ba bambanci, amma akwai bambanci wajen aiwatarwa. Haka malamai suka faɗa, duk da malaman sun rabu kashi-kashi, abu ne mai faɗi a wannan da ake cewa ilimi kogi. Kai kuma a wannan a tambayar ka ɗauko ba da amsar, to amma sai ka tsaya iya kalmar cewar idan mata, abin da ka ce akwai bambanci, idan mata suna jini ba su yin wasu bautocin, maza kuma ba su da wannan. Haka ne, don haka amsar da idan da ta bayar a wannan tambayar ta tsallake shine wato bautar Ubangiji da mata suke yi akwai bambanci, ko a ce babu bambanci a bautance, amma a aikace akwai bambanci. Misali, akwai abubuwa da yawa. Ɗaya daga cikin misali shine bauta duka ɗaya ce, haka ta aljanu, amma bambancin shine ita mace akwai ɓangarorin da take yin bauta wanda in ta yi su kuma zunubi za ta samu, kamar azumi bauta ne ba na farilla ba. Azumin da ba na farilla ba, kowace mace sai ta tambayi amincewar mijinta za ta yi azumi, bauta ne, amma in ta yi ba tare da amincewar mijinta ba ta faɗa zunubi. Shi kuma namiji ba da wani lokaci, bai da wanda zai tambaya cewar zai azumi, kuma shi ma bauta ne. Bambanci na ɗaya. Na biyu, kamar yadda ka ba da misali, idan mace tana al'ada, tana jini, ba ta yin sallah. Shi kuma namiji baya yin jini, don haka ko da yaushe akwai sallah a kan shi. To wannan duka bauta ce ga Ubangiji, ba bambanci wajen yin a sunan bauta, a kalmar bauta ba bambanci, amma a aikace a wasu guraren yin wani aikin idan mace ta ya zama laifi. Bari in ƙara misali na uku, kamar sallah. Abinda Allah ya ce maza umarta su ya maza in za su yi sallah su ma fita waje a je masallaci a yi sallah, kana da wani kaso na lada mai tsoka. Su kuma mata sai aka ce su zauna a cikin ɗakin su, su shiga cikin ɗakin su su yi sallah, suna da wani kaso mai tsoka. Kaga duk bauta ce, amma akwai bambanci. Idan mace ta fita ba laifi ta ba, amma ba Ubangiji nan ya umarce ta ta je ba, da haka ta rasa wasu lada na Ubangiji da ya umarce ta ta zauna a ɗakin ta ta yi. Haka idan namiji bai fita ba ya a ɗaki, shi ma ya rasa wasu lada a maimakon ya fita waje. To ga nan daban-daban daban, duka bauta ne, amma akwai bambanci wajen aiwatarwa. Misali, in mun tafi kuma ɓangaren bambancin bauta tsakanin mutane da aljanu. Ubangiji Subhanahu wata'ala, kamar yadda malamai suka faɗa, ya yi mu ne da sharaɗai wato da kuma ƙa'idoji, ga sunan Alƙur'ani da yi na yi bari na bari na bauta, ga sunan kala-kala, kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai aji, kai da sauransu. Su kuma aljanu ba a ganin su, ba kowa yake iya ganin su ba, sai Allah ya sa su a ɓoye cikin mutane. Kuma da yawan aljanu akwai Ubangiji waɗanda wani umarni ya ba su na bauta. Akwai aljanin da tun da ya yi sujjada, tun da aka halicce shi har sai an tashi kiyama, kuma bauta yake yi. Kaga da bambanci da naka. Misali, ko da shekarun aka ɗiba, shi mutum shekaru 60 na saba'una haka Alkur'ani ya ce. To shi kuma aljani wani sai shekara miliyan 1, wani sai shekara 100,000 kaza. Kaga a iya nan ma akwai bambanci. Ta haka bauta ce duka, bauta wa Allah muke. A kalmar bauta duka bayan Allah ne, ba bambanci a bauta, amma a wajen aiwatarwar akwai bambance-bambance da na maza da na mata. Haka akwai bambance-bambance a ɓangaren bautar aljanu da suke wa Allah da kuma mutane wadda suke wa Allah. Bari mu je ga mai wato shigowa na gaba saboda yanayi na lokaci. Tambayar mu ta gaba ɓangaren maza, bari mu je a gurguje mu ɗauko. Fatan mun amsa wannan tambayar, kuma da tambayar da muka amsa ta ya zama mun soke ta daga cikin jerin jadawalin da za mu kai gaba a amsa su. Malama Karima, fatan kina tare da mu kuma kin ji irin tambayoyi ko kuma kin ji irin amsar tambayoyinki, duk da kin yi ƙoƙari ƙwarai kin matso bakin ƙofa, to Allah bai kaddar zaki nasara a Kan wannan tambayar ba, maybe a gaba za ki iya samu. Bari mu je ga mai kira na gaba ko ga mai shigowa na gaba a ɓangaren mata maza kenan, domin zagayen su ne a daidai wannan gaɓar. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Mat.
Na'am, ka ce suna ne? To yanayi na na'ura mai bi. Salamu alaikum, kana tare da mu?
Ina tare da ku, Malam Fahad Kabir.
Yauwa, tare da shi, wa muke tare da shi, wa muke tare da shi?
Malam Rabi Muhammad.
Na. Malam Rabi Muhammad daga ina?
Bauchi State.
To Malam Rabiu daga jihar Bauchi, fatan kana tare da mu cikin wannan tambayoyi na watan azumin Ramadan.
Ina tare.
To kai tsaye karanta Fatiha kafin mu je ga tambayarka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na'am Malam Rabiu.
Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
To alhamdulillah, barakallahu fina fi kamala Rabi Muhammad, amma wajen karanta Fatiha akwai buƙatar a dinga nutsuwa sosai domin tana da girma kuma tushe ce na yin al'amura da dama, wanda in ka rasa ta ko da sallah ce to zai zama akwai damuwa a ciki. Amma hanzartawa cikin yin ta cikin sauri yana sa a samu kusakurai sosai. Ka shirya ga amsar tambayoyinmu?
Na shirya.
To Malam Rabi Muhammad, za mu je ga tambayoyi. In ka samu nasara za a tura maka kyautar ka kai tsaye a cikin asusunka. Tambayar ita ce, menene matsayin sallah a addinin Musulunci? Za ka ba da wannan amsar ne a cikin kalamai guda biyu, wasu kalamai da sallah ake amfani, ma'ana wasu kalamai da za a iya gaya wa sallah ko da ake gaya sallah waɗanda suke gamsar da duk musulmai. A cikin kalamai ƙwaya biyu su za ka faɗa. Menene matsayin sallah a addinin Musulunci? Kalamai biyu ake so ka faɗa a kai. Bismillah, kana da minti 3, yanzu muna da 39. Malam Muhammad ya wato tattara inasa inasa, ina ga ya gangara, kuma ba dai mu iya sani ba ko sauka ko kuma yanayi na na'ura ne ya sauke shi. Bari mu je ga mai wato ga mai lalibe na gaba don mu ji da tunda Malam Muhammad shi ya samu wato tsallakewa ya gangara. Bari mu je mu ɗauko wannan, kuma bari mu rufe comment section saboda masu yunƙurin yin wasu abubuwa da bai kamata ba. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Kana tare da Muhammad Nazifi.
Muhammad Nazifi daga ina?
Daga Jos.
To Malam Muhammad Nazifi daga Jos, fatan ka ji tambayoyinmu, wato ka ji shirin da muke gudanarwa na tambayoyin watan azumi.
Na'am, masha Allah.
To bismillah, za mu je in ka shirya karanta suratul Fatiha. Nazifi daga ina?
Daga Jos.
Na, to suratul Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Barakallahu fina wa fika. Kuma kamar yadda mukan gaya kusan duk wanda ya samu ɗan mushkila wajen karanta Fatiha a dinga rantsuwa sosai. Malam Nazifi, za mu je ga tambaya kai tsaye gare ka. Fatan ka shirya.
Masha Allah, ina saurara.
Na, tambayar da take a ƙasa a Malam Nazifi shine, wato bayan wafatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana bayan rasuwarsa, Wato za ka ba da amsar cewar sallah ɗaya aka yi masa ko kuma sama da haka. Kana da minti 3, yanzu muna da 41.
An mai sallah ɗaya ne.
An mai sallah ɗaya ne, ita ce amsar ka?
Na'am.
To, tambaya ta biyu, Malam Nazifi, wane ne ya yi wa Annabi Muhammad bayan wafatinsa sallah? A farko.
Khalid ibn Walid.
Na?
Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid.
Khalid ibn Walid. Ita ce amsar ka?
Na'am.
Na'am. Sai tambaya ta uku.
Na'am.
A Makka ko a Madina aka yi wa Annabi Muhammadu sallah bayan wafatinsa?
A Madina.
Na'am. Kana da sauran minti 1 ƙwaƙƙwara, ka daɗa waiwaye cikin tambayoyinka gabaki ɗaya.
A Madina. A Madina an mai sallah.
To za mu ƙara waiwayo maka, kana da ƙwaƙƙwaran minti 1, za mu ƙara jero ma tambayoyin. Bayan wafatin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, sallah ɗaya aka yi masa ko sama da haka?
Sallah, an mai sallah uku ne.
A farko ka ce an mai sallah ɗaya.
Na'am.
Haka ne?
Na gyara ne ai.
To mu je kai tsaye, ka sauka daga wancan kenan?
Eh, na sauka.
To a cikin minti ɗayanka har kawo yanzu, wane ne ya wa Annabi sallah a farko bayan wafatinsa?
Khalid ibn Walid.
Na, ka nanata irin wancan da ka bayar.
Na'am.
Har yanzu kana da ƙwaƙƙwaran minti 1. Tambaya ta uku shine, a Makka aka yi mishi sallah ko a Madina?
A Madina.
Na, ka tsaya akan haka?
Insha Allah.
To minti ɗayanka ya cika ma Nazifi, kuma tambayoyinka ba su kai ga amsuwa ba. Muna godiya, fatan za ka kasance da mu domin jin yadda amsoshin wannan tambayoyi suke a cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana. Ina ga bari mu je ga ɓangaren mata, sun samu bonus a bati daman a farko bonus ɗinsu, amsar su ta zo bonus a ɓangaren maza, kuma wato mazan ma ba su samu nasara a kai ba. To yanzu ma su ma mata sun, maza sun sako muku bonus a ɓangaren ku. Bari mu je ga ɓangaren mata, suna da bonus na minti 2 mai kyau. Duk wacce ta amsa, baya cikin tsayayyar tambayar su, amma duk wacce ta amsa ta samu wannan nasara a cikin minti 2. Idan kuma ba su amsa ba, za mu ba da amsar mu ce. Salamu alaikum, wa muke tare da shi?
Hajara Nura Adam. Hajara Nura.
To Hajara Nura daga ina?
Kano.
To daga Kano. Fatan kin ji mu cikin wannan shiri.
Eh, na ji.
Karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fiki, Malama Hajara Adam daga jihar Kano, da wannan kyakkyawar suratul Fatiha. Masha Allah. To kai tsaye bonus ne, ba amsar ku bace amma ba tambayar ku bace, amma bonus ne da kuke da dama. Za mu karanto miki, kina da cikakken minti 2. Ki saurari tambayar sosai domin fahimta.
Bayan wafatin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, sallah ɗaya aka yi mishi ko sama da haka?
Sallah biyu ne.
Sallah ɗaya aka yi masa ko sama da haka?
Sallah biyu aka mai.
Kina da cikakken minti 2. Kin tsaya akan haka?
Mm.
To wane ne ya fara yi masa sallah? Tambaya ta biyu.
Allah subhanahu wa ta'ala da shi da mala'ikunsa.
Akan haka kika tsaya?
Mm.
Kina da ƙwaƙƙwaran minti 1. A ina aka fara yi masa sallah tunda kin ce sallah biyu ne?
Mm. Eh to, ya danganta. Inda aka fara mai sallah, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara mai sallah da kansa tare da mala'iku, sannan a ƙasa aka mai sallah.
A cikin mutane,
Eh.
kina da minti 1 'yan sakanni kafin. A cikin mutane, kar ki saka Ubangiji Subhanahu wata'ala, Ubangiji Subhanahu wata'ala ba mutum ba ne. A cikin mutane,
Eh.
wane ne ya fara yi masa sallah? Tambaya ta biyu, sannan kuma a ina aka yi masa sallah? Tambaya ta uku.
Waye ya fara? Abubakar Saddiq.
Na. To Malama Fatimatu Zahra'u, kin yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma a wannan gaɓar baki samu nasarar amsa wannan tambayar ba. Daman bonus ce ta maza ce aka gangaro muku da ita. Kin yi ƙoƙari ƙwarai, amma za mu so ki kasance da mu domin jin amsa wannan tambayar. A kodayaushe idan muka ba da tambaya ga ɓangaren mata, in sun amsa a sa musu kyautar su, in ba su amsa ba a mai da ita ɓangaren maza su ci bonus a cikin minti 2. In sun amsa a ba su, in ba su amsa ba kuma mu sai mu ba da tambayar don mu wuce wannan tambayar a tafi wata ta gaba. Yanda amsar tambayar take shine, daman tambaya ce asali ta maza ba su ci ba aka ba mata bonus. Fatan da mazan da matan kuna tare da mu. Yanda amsar tambayar take shine da aka tambaya bayan wafatin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, sallah ɗaya aka yi masa ko sama da haka? Ba a buƙatar, yana da muhimmanci in aka tambaye ka ka fahimci ya tambaya take don ba da amsar ta daidai. Ba a tambaye ka biyu, uku, huɗu, 10 ko 50 ko 100 ba, a'a. Bayan wafatin Annabi Muhammad, sallah ɗaya, wato sallah ɗaya aka yi mishi ko kuma sama da haka? Amsar ka kawai an mai sallah sama da haka. Na farko Nazifi daga Jos ya ce da ɗaya ne, daga baya da aka kuma waiwayowa ya ce biyu, to ya ce uku kai. Ita kuma Malama Hajara ta ce biyu. To ba a tambayi ma adadi ba, a'a, an tambayi sama da ɗaya ne ko kuma ɗaya ce. Eh, ɗaya ce, a'a, sama da ɗaya ce. Sai mu je tambaya amsa ta gaba. Da haka amsar wannan ta farko shine an yi wa Annabi Muhammad bayan wafatinsa sallah sama da ɗaya. Duk adadinsu kuma dukkan ɗaliban ilimi ne kwa iya laluba, amma sallah sama da ɗaya aka yi mai. Sai aka ce wane ne ya fara yi masa sallah a cikin mutane? Wane ne ya fara yi shugaban halitta sallah? Nazifi ya ce, ma Nazifi in zan iya tuna kamar Umar bin Khattab a cewa akwai wani sahabin Annabi da ya faɗa, ita kuma ta bayyana cewar Abubakar shi ma sahabin Annabi ne, wanda ba haka ba ne. Wanda ya fara sallatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa shine baffansa Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib shine baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin Annabi, shine wanda ya fara yi masa sallah. Kafin kowa a cikin mutane ya yi wa Annabi sallah, shi ya fara yi masa sallah. Sannan tambaya ta uku, wato sunan shine Abbas bin Abdul Muttalib, baffan kuma Annabi ne. Tambaya ta uku shine a Makka aka yi masa sallah ko a Madina? Manzon Allah ɗan gatan Allah ne, an mai sallah sama da ɗaya bayan wafatinsa, baffansa ya fara masa sallah a cikin mutane, wato Abbas bin Abdul Muttalib. Sannan mutanen wato Makka suka yi mishi sallah, sannan mutanen Madina suka yi mishi sallah. Wannan haka yake. Bari nana ta tambayar, wane ne ya wato bayan wafatin Annabi Muhammad sallah ɗaya aka yi mishi ko sama da haka?
Sallar da aka yi mishi sama da ɗaya. Annabi an mishi sallar gawa ko sallah bayan wafatinsa sama da ɗaya. Wane ne ya fara yi masa sallah a cikin mutane bayan wafatinsa? Baffansa Abbas bin Abdulmutallib. Sannan amsa ta uku, a Makka aka yi masa sallah ko a Madina? A'a, mutanen Makka sun mishi sallah su suka fara, mutanen Madina su ma sun masa sallah. Ɗan gatan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce amsar tambayar gabaki ɗaya, wanda kuma alhamdulillah an yi ƙoƙari amma ba a kai ga samun amsa ta ba daga ɓangaren maza da su tambayar su ce da kuma su kansu ɓangaren mata waɗanda suka samu bonus. Bari mu je ga ɓangaren matan a tambaya ta gaba saboda yanayi na lokaci. Bari mu je ga ɓangaren mata domin wato ba su asalin tambayar su, zagayen su ne wannan. Bari mu ɗauko ɗaya daga cikin jerin mata domin amsa tambayar da take a ƙasa ta ɓangaren mata. Wannan ina jin yanayi na na'ura. Na'am, salamu alaikum, da wa muke tare? Wa alaikum salam, wa muke tare da ita daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare daga ina?
Kana tare da Ruƙayya Yakubu daga Darmanawa.
To, Ruƙayya Yakubu daga Kano kenan.
Eh.
To, fatan kin ji mu cikin shirin tambayoyin watan azumi. Kina tare da mu? Rukayya?
Yawa, ina ji.
Na'am, to za ki je karanta suratul Fatiha kai tsaye.
Wayyo network. Hello?
Na'am, kina tare da mu? Karanta suratul Fatiha.
Yawa. Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Alhamdulillahi Rahim. Maliki yawmiddin.
To wannan yanayi na na'ura ne ko me yake faruwa, Malama Ruƙayya? To, Malama Ruƙayya, ina jin yanayi na na'ura ya sa tana samun wato tsallakewa ko kuma takan ɗan samu shaƙewa na abin da ya shafi muryarta. Babu yadda muka iya, bari mu je ga ɗauko wata daga cikin jerin mata, tunda ita Malama Ruƙayya maybe yanayi na na'ura a yankin da take ya sa bai ba ta dama ana jin ta yadda ya kamata ba. Kuma ga lokaci yana tafiya. Assalamu alaikum. Da wa muke tare?
Wa alaikum assalam. Yohanasu Ismail.
Da wa muke tare? Yohanasu Ismail daga ina?
Hello? Na'am, daga nan Saudiya.
Daga ina?
Daga nan Saudiya.
To Malama Yohanasu daga Saudiya.
Fahad ya ibada.
Mun gode Allah, kai tsaye cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
Tayyib. Ina sauraron ka.
Na'am, kin shirya? Karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Masha Allah.
Amin.
Barakallahu fina wa fiki, Malama Yohanasu.
Insha Allah.
Kin shirya?
Na'am. Na'am.
To za mu je ga tambayar mu kai tsaye.
Tayyib. Tayyib.
Alaikum assalam.
Malama Yohanasu, a cikin Alƙur'ani mai tsarki,
Na'am.
Akwai wata sura wacce Ubangiji Subhanahu wata'ala wato ya kira sunan Allahu, ya kira sunansa a cikin kowace aya, kuma tana da surori 30.
Yanzu fa aka kawo wuta, yanzu nake shirin fitowa. In zo in sa caji na.
Wace sura ce wannan? Kin fahimci tambayar?
Na'am.
A cikin Alkur'ani akwai wata sura wacce Ubangiji ya ambaci sunansa a cikin kowace aya kuma tana da ayoyi 30. Wace sura ce? Kina da minti 3, muna da 57.
To. Suratul Baƙara.
Na, kin tsaya akan haka?
Eh.
To za mu je ta ƙasanta. Ta ƙasanta shine a izu nawa ce, a izu nawa take wannan ayar?
Na'am. Ita wacce
Wato wannan surar. Ita wannan surar.
A izu nawa?
Ayar Ƙur'ani izufi izufi ne, izu ɗaya, izu biyu, izu uku, izu.
Aiwa, aiwa.
To izu nawa take? A izu nawa ta faɗo?
Wane yaro? To, me ya faru kuma?
Kina da minti 2 ƙwarara, Malama Halima.
Wannan ne.
Na'am.
Shi Mahmudin kansa da yake wannan.
Ana sake wata tambaya?
Ba a sauyawa. Sai dai idan kin kasa ko baki da amsa, kikan iya cewa a'a baki da wannan amsar don ki sauƙaƙa lokacin mai yiwuwa wani ya samu ko wata ta samu saboda kar a ja lokaci.
Aiwa, gaskiya.
Amma yanzu kina da ƙwaƙƙwaran minti 1.
Haka ne, to bani da Na'am, to bani da amsa wannan.
To muna godiya sosai ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taki Malama Yohanasu daga ƙasar Saudiya.
Insha Allah Fahad.
Mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu karkata wannan tambayar zuwa ga wato ɓangaren maza a matsayin bonus.
Na gode. Insha Allah.
Idan Allah ya sa an samu namijin da ya amsa cikin minti 2, to alhamdulillah sai ya samu tasa kyautar. Amma yau gaskiya an fafata ba tare da samun kyauta ba. Zan so a ce maza ƙara dagewa, mata ma ku ƙara dagewa don samun wannan kyauta, sabida bai kamata a ce wato an shigo an tashi ba tare da wani ya samu wannan kyautar ba. Bari mu je ga mai kira na gaba. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke tare?
Muhammadu Aminu.
Na. To Aminu daga ina?
Barka da wannan lokaci.
Daga ina Malam Aminu?
Daga Kano.
To Malam Aminu daga Kano, ka ji mu cikin shirin tambayoyin watan azumi?
Gaskiya ne.
Na, to mu je kai tsaye karanta suratul Fatiha.
Insha Allah.
Suratul Fatiha. A to, Malam Aminu maybe yanayi na na'ura ya sauke shi ko wani abu ya kama da haka. Bari mu je ga mai lalibi na gaba mu gani ko Allah zai sa a samu dacewa, domin Malam Aminu yanayi na na'ura ya sauke shi. Bari mu je ga mai wannan lalibi. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam Fahad, kana magana da Ma'azu daga nan Abidjan.
To Ma'azu daga Abidjan, wace ƙasa kenan?
Abrikos.
Ivory Coast. To Malam Ma'azu, ka ji mu cikin shirin tambayoyin azumi.
Haji Fahad, ina ji.
Na'am, karanta suratul Fatiha a gurguje.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
To masha Allah Malam Mu'az, ko wajen karanta Fatiha sai ana ƙara daidaituwa da samun nutsuwar zuciya. A bonus ne ake da shi ta ɓangaren mata da ba su samu amsawa ba. Ba mu sani ba, cikin minti 2 da kake da shi bari mu yi maka tambayar. Wace sura ce A cikin Alkur'ani wanda take da ayoyi ƙwaya 30, a cikin ayoyinta duka Ubangiji ya ambaci sunan Allahu, Allahu, kowace aya ɗaya Ubangiji ya ambaci sunan Allahu. Wace sura ce? Kana da minti 2, yanzu muna da minti 1 tak, muna da sha wato sha biyu da minti 1.
Doron duniya Ba abin da za a yi, zan ɗaga mai ankwa, zan ce zan ce to wallahi ka kiyaye ni. Zan ma hukuncin da wallahi a lahira ya lahira doron duniya
To yanayi na wato na'ura ya sa Malam Ma'azu ya wato
kuma wallahi sai ya zan tura shi don uwarsa.
ya ɗan wato yi nukusani
Kwana 3 yayi, akwai ɗakin da wallahi kai ba miƙewa ba, kai ba wannan ba, ɗakin biyu a cikin wallahi mutum ya duk in ya wuni biyu
na na'ura. Ba sani ba ko yanayin zai ba shi dama ya dawo.
Hello?
Na Malam Ma'azu, yanayi yawa network ya ɗan ɗauke ka kaɗan.
Kai yadda nake takaicin dan kusan dubu nawa na kashe iya DPO in kai na abin da na bashi sai kin mamaki wallahi zan huce
Haka ne, yanayin ya kuma ya kuma ɗauke. Salamu alaikum Malam Ma'az.
Ina kenan.
takaici a kansa.
In muka samu wannan sau ɗaya, sau biyu, sau uku alhamdulillah.
Wanda ba ma in aka
Na Malam Ma'az, yanayi na na'ura ya ɗan ɗauke ka.
Ran da aka yi na gan shi ya tsaye da guga ba.
Kana tare da mu? To kusan na uku kenan Malam Ma'az ya kuma ɗaukewa daga Ivory Coast, Abidjan kenan da ke Ivory Coast, wanda ya shigo cikin wannan shiri. To amma yanayi na na'ura yana ɗan bashi tangarɗa hakan nan.
Kawai dai da za su gaya maka abin da sura.
Kuma ina ganin idan ya kuma dawowa ya koma, to tabbas ina ga za mu je ga lalibe na gaba saboda yanayi na lokaci kuma akwai buƙatar mutane.
Su Mustapha ka samu su gaya maka abin da suna cewa yauwa. In ba haka ba sai ka zo ka yanke hukunci kuma su zame kansu.
To Malam Mas, kana tare da mu? A to ina ganin Malam Mas yanayin na'ura ba zai ba shi dama ya kai ga amsa tambayoyin da ake buƙata a wannan bonus ɗin ba. Bari mu kuma ba wani namiji ɗaya wannan bonus ɗin, in Allah ya sa ya amsa to shi kenan. In kuwa a samu namiji amsa ba, ina ga za mu tafi ga wato wani ɓangaren, ko in ce daga za mu tafi ga ɓangaren maza. Asalin tambayar su kenan, cikakkiyar tambayar su da ke zagayen su. Bari mu je ga ɓangaren maza mu kuma wato ɗauko wani daga cikin maza cikin amincin Allah. Assalamu alaikum, da muke tare?
Assalamu alaikum, Malam Fahad.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ana tare da Zayyanu Isaka daga Daga Maraban Nyanya.
To Malam Zayyanu daga ina?
Daga Maraban Nyanya a Nasarawa State.
To birnin, na'am. To Malam Zayyanu daga Nasarawa State, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
Na'am.
Za ka karanta suratul Fatiha kafin mu je ga tambayar ka. Bonus ne na mata kuke da shi? Inda rabo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin. Allahu akbar. Malam Zayyanu, kai tsaye za mu je ga tambayar mu. Tambayar ita ce daman ta mata ce wanda ba su amsa ba aka ba da bonus. Tambayar ita ce, wace sura ce a cikin Alkur'ani wadda tana da ayoyi ƙwaya 30, kuma a cikin ayoyin nata dukkaninsu Ubangiji ya ambaci sunan Allahu a ciki, ya ambaci sunansa? Wace sura ce? Kana da minti yanzu muna da 12 da minti 5.
Amsa ta ita ce Suratun Ar-Rahman.
Na'am.
Allaman Qur'an.
Ar-Rahman. Na tambaya ta gaba a ciki shine a ina wato a wane izu take?
No. Cikin Alƙur'ani. Izu izu na bakwai.
Eh, Alƙur'ani dama izu 60 ne gaba ɗaya, amma wane izu take? Ka san akwai izu ɗaya, akwai izu biyu, akwai izu uku har izu 60. To a wane izu ita wannan sura ta faɗo da ka faɗa?
Izu na bakwai take.
Suratul Rahman.
A izu na bakwai. A izu na bakwai.
A izu na bakwai?
Na.
Na to muna da mun kana da minti 1 ko in ce 'yan sakanni. Malam Zayyanu, Za a ba mu
Almajiri ne dai.
Misalin aya a cikin wannan sura da ka faɗa, misalin aya ƙwaya uku a ciki. A ba mu ayoyi ƙwaya uku misali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman allama al-Qur'an. Khalaqal insana wal bayan shams.
To Malam Zayyanu, Lokaci ya cin maka a daidai wannan gaɓa.
Malam.
Na'am.
Insha Allah na kasa.
Kuma an yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka da alkhairi. Daman bonus ce, ba cikakkiyar amsa ce ta wato maza ba, ta mata ce, sai aka kawo wa maza saboda maza su amfana a matsayin bonus cikin minti 2. Minti biyunsa ta cika, ya yi ƙoƙari ya ce Suratul Rahman, kuma ya ce a izu na 7 take, kuma ya yi ƙoƙarin ba da ayoyi ƙwaya biyu uku da aka tambaye shi a ciki, wanda kuma duka tambayoyinsa da ya ko kuma duka amsoshinsa da ya bayar ba haka ba ne, ba haka suke ba. Bari mu ba da shi a gurguje amsar. Tambayar da muka ita ce wace sura ce, wata sura ko in ce wata sura a cikin Alƙur'ani tana da ayoyi ƙwaya 30, kuma a cikin ayoyi 30 nan kowace aya ƙwaya ɗaya Allah ya ambaci sunan Allahu a ciki, ya ambaci sunansa Allah. Sai muka tambayi wacce sura ce. Wannan sura ita ce Suratul Mujadala. Suratul Mujadala ayoyinta 30, kuma kowace aya ƙwaya ɗaya Allah ya ambaci Allahu a ciki. Ku je ku duba. Sannan kuma a izu nawa take muka tambaya, ita ce tambaya ta biyu. A izu na shida take, a izu 6 take. Suratul Mujadala a izu 6 take. Sai kuma misalin ayoyi ƙwaya uku a ciki. Na faɗa muku tun daga farko a ƙarshen ayoyin ƙwaya 30 kowanne akwai Allahu a ciki. Da haka kuna buɗe Alƙur'ani za ku iya buɗe ku gani ayoyinta 30, kowace aya an faɗi Allahu a ciki, Allah ya kira sunansa a ciki, kuma tana cikin izu 6. Wannan ita ce amsar tambayar mata da ba su kai ga amsawa ba, aka ba wa maza bonus, kuma su ma mazan cikin amincin Allah sai Allah bai ba su dama ba. Bari mu je ga asalin tambayar. Wannan ita ce amsar. Bari mu je ga asalin tambayar mazan don ba su dama. Lokaci kuma yana dab da ya ƙure mana, amma bari mu je don ba su dama cikin tambayar su a zagayen su ne. Ina ganin daga zagayen su lokacin ya riga ya ci, dole sai zagayen mata sai kuma kulliya. Zagayen su na ƙarshe maza kenan. Bari mu je ga ɓangaren maza mu ji a nasu zagayen. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, wa muke tare da shi? To. Salamu alaikum, da wa muke tare? To wannan shi mun ɗauko shi ya ma suɓuce. Bari mu je mu kuma lalubo wani cikin maza daga cikin jerin mazaje da suke, domin zagayen tambayar su ce, daga ita kuma sai ta mata za mu sauka insha Allahu. Daga nan kuma sai mu ƙarƙare. Bari mu je ga mai wannan wato tambayar, mu ji wa muke tare da shi. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kana tare da Abu Zaidi, mazauni Cote d'Ivoire.
To Abu Zaid daga Cote d'Ivoire. Ka ji mu cikin shirin tambayoyin azumi.
Ina jin ku sosai.
Mu je Suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Alhamdulillah, barakallahu fina fika Malam Abu Zaid. Za mu je kai tsaye kan tambayar mu. Abu Zaid, ka shirya?
Bismillah.
Menene matsayin sallah a cikin addinin Musulunci? Za ka ba da amsar ne cikin kalaman ƙwaya biyu. Menene muka fahimci tambayar? Ku nutsu sosai don fahimtar tambaya.
Bismillah.
Menene matsayin sallah a addinin Musulunci? Ya hayya qayyum.
To wannan Malam Abu Zaid maybe ko ya tattara ina shi ina shi ya gangara ko kuma yanayi na na'ura ya saɓule ya sauka. Bari mu je mu ɗauko ga mutum na gaba. Wato bari mu je mu ɗauko ga mutum na gaba wanda idan ya yi ƙoƙarin ba da amsa kuma ya bayar, to shi kenan ya yi nasara. Idan bai bayar ba, sai mu ba da wannan amsar bonus ga maza. To yau bonus dai ake ta rarrabawa kusan ta kowane fanni. Tambayar mata ta faɗa, maza ta maza ta. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Kana tare da Zubairu Musa.
To za ka ɗaga muryarka. Malam, da wa muke tare?
Zubairu Musa.
Malam Zubairu Musa daga ina?
Daga Kano.
Malam Zubairu Musa daga Kano, karanta suratul Fatiha kai tsaye.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin, barakallahu fina wa fika Malam Musa Zubairu Musa. Za a ɗan daɗa duddubawa wajen karanta Fatihar nan. Akwai ɗan gyare-gyare da aka samu a ciki. A kai tsaye ka shirya za mu je ga tambaya.
Na?
Ka shirya za mu je ga tambaya. Malam Zubairu?
Network.
Baka tare da mu? Malam Zubairu, kana tare da mu?
Na?
Kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
To ga tambayar ka, kana jin mu?
Ina jin ka.
Menene matsayin sallah, wato menene matsayin sallah a addinin Musulunci? Za ka ba da amsar ne cikin wato kalamai guda biyu. Kana da minti 3, muna da minti sha uku.
Matsayin sallah addinin Musulunci.
Za ka ba da amsar ta cikin kalamai biyu. Kana da minti 3. Na Malam Zubairu ko?
Mm.
Kai muke saurare, kana da minti 2.
Matsayin sallah addinin Musulunci.
Eh.
Amsa ta farko. Wajibi ce akan dukkan musulmi wanda ya imani da Allah da ranar lahira.
Na muna tare da kai.
Ta zama wajibi dole a kansa ya yi. Sannan amsa ta biyu, wajibi ne akan wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira rinƙa yin ta akan lokaci.
Na'am. Kana da cikakken minti 1 Malam Musa, Malam Zubairu. Wannan ita ce amsar?
Eh.
Ita ce amsar da ka tsaya?
Eh, ita ce na.
To, tambaya ta gaba cikin minti ɗayan da kake da shi, tambaya ta gaba cikin minti ɗayan da kake da shi shine wace sallah ce takan iya kayawa a yi raka'o'i guda uku a ciki? A ma'ana, wace sallah ce takan iya kayawa cikin raka'o'inta a yi zaman tahiya kowace raka'a? 'Yan sakanni kake da shi Malam Zubairu.
Akwai la'asar.
To lokacinka ya cika, Malam Zubairu, kuma amsarka ta farko da ka bayar ma akwai kuskure a ciki.
Akwai la'asar
Muna godiya da fatan za ka kasance da mu don jin wannan amsar. Daga ɓangaren mata, idan an ba su dama bonus, in Allah ya sa akwai mai rabo da za ta samu cin wannan gasar ko cin wannan nasarar, bari mu je a gurguje ɓangaren mata. Daga bonus ɗin in mun ba su, sai kuma tambayar su. An rufe ɓangaren maza yau gaba ɗaya, amsoshin su uku ba su kai ga samun nasarar amsa ba. Bari mu je ga maza mata, in Allah ya sa wata ta yi nasarar amsawa ta ci bonus a minti 2, sannan kuma akwai asalin tambayar su wadda daga ita za a rufe insha Allah mun zo gangara. Bari mu je ga mace. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Bonus a minti 2. Da wa muke tare?
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Ana tare da Hajiyar Fiyano.
Hajiya Fiyano, to daga ina Hajiya Fiyano?
Ana tare da Hajiyar Fiyano.
Hajiyar Fiyano.
Wallahi daga Saudi Arabia.
Me cikakken sunan?
Na'am.
Suna muke buƙata cikakke.
Sunana Basira Nasir Adam.
Daga ina?
Basira Nasir Adam. Daga Saudi Arabia.
To Malama Basira, karanta suratul Fatiha sai mu tafi ga bonus.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin. Barakallahu fina wa fike Malama Basira Nasir. A tambayar mu kai tsaye shine bonus ne ta maza ke ba su amsa ba aka baku a matsayin bonus kafin asalin tambayar ku. Tambayar ita ce kuma minti 2 kike da shi in mun baki amsa ki tsaya ki tambayi ta ki tsaya ki fahimci tambayar.
Yalla. Tayyib.
Tambayar ita ce menene matsayin wato sallah a addinin musulunci? Za ki ba da amsar ne cikin kalamai guda biyu.
Tayyib.
Kina da minti 2, muna da minti sha takwas.
Matsayin sallah a addinin Musulunci yana da girma sosai, domin ita sallah ginshiƙi ce mafi muhimmanci bayan imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah ginshiƙi ce ta musulunci.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa musulunci yana ginuwa ne akan abubuwa guda biyar, kuma sallah tana ɗaya daga cikinsu. Shine wannan cikakken bayani na.
Amsa cikin kalamai biyu aka tambaye ki, menene matsayin sallah a addinin musulunci a cikin kalamai biyu?
A cikin kalamai biyu?
Mm. Wancan bayanin da kika yi kin ce shine bayanin ki, za mu je ga amsa ta ga tambaya ta gaba. Kina da ƙwaƙƙwaran minti 1 ba har yanzu.
Yalla.
Mm?
To ina ji.
Wace sallah ce a cikin jerin salloli ƙwaya biyar na farilla takan iya kayawa mutum ya yi zaman tahiya a kowace raka'anta?
Wace sallah ce a cikin sallar?
A cikin jerin sallan farillai guda biyar a rana.
Sallar magriba mana.
Na.
Eh.
Ita ce amsarki?
Sallar magriba.
Shi ne ake me? Ita ce amsarki?
Shine ake yin sallama. Guda nawa ake yi ma sallama? Ban gane fahimta, ban gane tambayar ba.
'Yan sakanni ne da ke, amma bari mu ƙanana ta miki. A cikin jerin salloli farillai shi yasa muke buƙatar mai amsa tambaya ya nutsu ya ji tambaya.
La la, ban gane ma fahimtar taka, ban gane ma amsar taka ba, tambayar taka ba.
Nutsu sosai. A cikin jerin salloli farillai ƙwaya biyar da ake da su a rana, wace sallah ce a cikinta za ta iya kayawa kai zaman tahiya a kowace raka'anta?
Wace sallah ce? Yawwa. Eh. Mm.
Na'am. Na'am, Malama Basira, kina tare da mu?
To Malama Basira, kusan mun ji ta ma shiru. Kina tare da mu? Gashi. Gashi lokacinta ya cika, ta ma sauke kanta, maybe ko bata fahimci tambayar ba. Ɗaya daga cikin amsoshin da suke da wato ɗaya daga cikin abu mafi muhimmanci shine kafin a yi ma tambaya ka nutsu ka ba da amsa cikin jerin, wato ciki ka nutsu duka saurari tambaya domin ba da amsa. Comment section yana yi wa 'yan comment section ina sanar saboda yau ce rana ta farko, amma a sauran ranaku duka rufe comment section za a yi saboda akwai masu ƙoƙarin ba da amsar a nan, ba matsala. Ka nutsu duk sanda za a ma tambaya. Yanzu tambaya ɗaya ce ta rage mana ta ɓangaren mata, za mu ɗauko su, kuma in mun ɗauko su in sun amsa to, in ba su amsa ba mu ba maza bonus ɗinta, in sun amsa shi kenan, in ba su amsa ba shi kenan. Amma na so a samu wanda suka ci gasa. Wannan tambayar tambaya ce mai kusan za a iya cewa in dai ka fahimce ta za ta zama mai sauƙi. Malama Basira ta ɗauko hanya kamar za ta ba da amsa, amma ta wato tun a amsar farko ta faɗi. Abin shi ne yadda amsar take, tambayar da aka yi, menene matsayin sallah a cikin addinin musulunci? Sai aka ce ka faɗe shi cikin kalami biyu, ka ba da amsa cikin kalami biyu. Ba a ce ka wato yi ta dogon bayani, a'a annabi ya kawo ya, a'a, kawai cikin kalamai biyu aka ce ka faɗe ta. Amsar da ake buƙata a nan, matsayin sallah cikin addinin musulunci. Na farko namiji da muka ɗauko ya ba da amsa ta farko amma ya kasa ta biyu. Shine kawai sallah farilla ce. Matsayin sallah cikin addinin musulunci farilla ne, sannan kuma ginshiƙin addini ce. Su kenan amsar. Matsayin sallah a cikin addinin musulunci farilla ce, kuma ginshiƙin musulunci ce. Shi kenan amsar, ba a buƙatar dogon bayani da ka fahimta. Tambayar cewa muka yi, menene matsayin sallah a cikin addinin musulunci? Ka ba da amsa cikin kalamai biyu. Kalaman biyu su ne sallah farilla ce, kuma sallah ginshiƙin addinin musulunci ne. Ka sallami wannan amsar. Na ƙasa shine sai muka ce wace sallah ce a cikin salloli ƙwaya biyar takan iya kayawa a yi mata, alhamdulillah, afwan. Wace sallah ce a cikin salloli ƙwaya biyar takan iya kayawa a yi mata zaman tahiya a dukkanin raka'o'inta? Sallolin guda biyu ne. Asbahi takan iya kamawa a yi, a magariba takan iya kamawa. Malama Basira ta ce magariba, daga baya ta ce kuma bata fahimci am tambayar ba. Ta ce bata fahimci tambayar ba. Shi yasa nake so duk wanda za a tambaya wato ya nutsi ya fahimci tambaya. In dai ka fahimci tambaya ko a makaranta ne ka gama da rabin amsar ta. Wace sallah ce a cikin jerin salloli biyar takan iya kayawa a yi mata zaman tahiya a dukkanta? Shine a magariba da kuma wato asuba. Duka sukan iya kama a zaman tahiya. To, tambaya ta gaba ba ma a kai ta ba, ta ukunta shine me yake janyo a yi wannan zaman tahiya? Me yake janyowa a cikin wannan sallar? In ka faɗa, in ka ce magariba ka samu nasara, in ka ce asuba ka samu nasara. Sai mu je tambaya ta ƙarshe, to me yake janyowa a yi zaman tahiya a cikin dukkanin waɗannan raka'o'i? Sai ka faɗa, idan ka zo tuni liman ya yi raka'a ta farko, za ka zo ka shiga raka'a ta biyu. A raka'a ta biyu da liman zai kai kuma ita ce raka'a farkonka, zai zaman tahiya. A ta uku da zai kawo magariba zai yi zaman tahiya ya sallama. Kai ma da kai za a yi zaman tahiya. Ka ga zama biyu ta tsakiya da kai da wannan an yi da kai. Sannan in suka yi sallama kai kuma ka tashi ka ciko raka'a ka ta uku sai ka yi zaman tahiya. Kaga ka yi raka'a uku na sallar magariba kuma kowace ka yi mata zaman tahiya. Hakan nan asuba da ake raka'a biyu, idan ka je ka tarar liman ya yi raka'a ɗaya, zama na biyu sallama, ka gani za a yi tahiya da kai, haka za a kuma yi Za ka tashi ka ciko kai tahiya, kaga nan ma ka yi zama. To wannan ita ce amsar, alhamdulillah, kuma ba su kai ga amsa ta ba. Na sani confuse aka ɗan samu gaskiya ba na mutane. Bari mu je ga asalin tambayar mata, wanda ita ce tambaya ta ƙarshe, daga ita za mu ƙarƙare insha Allah cikin mintuna 3. Tambayar mata, bari mu kai ga ɗauko mata domin yi musu wannan tambayar. Wannan ita ce amsa da ta wuce yanzu da maza ba su kai ga amsa ba, kuma muka ɗauko wato wata mace, ita ma daga ƙasar Saudiya, wato Basira, ta yi ƙoƙarin ta iya ƙoƙari kuma Allah bai ba ta iko ta samu nasara ba. Bari mu je ga wannan. Assalamu alaikum, da wa muke tare, daga ina?
Wa alaikum salam, kuna tare da Mina daga Najeriya.
Wace Mina daga ina?
Daga Najeriya.
To Najeriya ina, Mina?
Kano.
To Mina daga Kano. Suratul Fatiha, mu je kai tsaye. Mu je Suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin. Barakallahu fina wa fiki, Malama Mina daga Kano. Ga tambayar ki in kin shirya amsawa, Malama Mina.
Ok, ina jin ka.
A tambayar ita ce, menene sunna? Menene kuma hukuncin sunna? Akwai sunna mai ƙarfi, akwai mara ƙarfi. Wato ban so in ambaci haka ba dai, amma menene sunna? Menene sunna? Menene hukuncin sunna? Kin saurari tambayar?
Eh.
Menene sunna? Menene hukuncin sunna? Kina da minti 3, yanzu muna da 28. Bismillah.
Sunna ita ce abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi ne sunna.
Na.
Eh, ina jin ka. Abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Eh, ai tambayar kamar kin manta tambayar cewa aka yi menene sunna kuma menene hukuncin sunna? Kina da ƙwaƙƙwaran minti 2.
Eh, sunna dai kamar yadda na faɗa, zan sake maimaita, duk wani abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita shi ne sunna. Kuma koyi da ita yana da amfani sosai. Duk wani abin da Manzon Allah ya koyar ko kuma Allah ya ce a yi, to wannan shi ne sunna. Kuma Hukunce kuma hukunce-hukuncenta, duk wani abin da yau aka ce Manzon Allah ya yi, to wajibi ne akan mu ma musulmai ya zama mun yi koyi da shi, mun aikata wannan abu.
Na, ita ce amsar ki? Ita ce amsar?
Eh.
To za mu je ga tambaya ta gaba. Menene farilla kuma menene hukuncin farilla?
Ban gane ba, ƙara maimaita min.
Menene farilla? Menene hukuncin farilla? Kina da ƙwaƙƙwaran minti 1, Malama Mina.
Farilla Farilla in aka ce farilla ana nufin abin da ya zamo tilas ne sai an yi shi, kamar sallah farilla ce, abin da koyaushe ya kamata musulmi ya dinga aikata shi.
Na.
Eh, shi ne amsa. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da mu.
To kusan Malama Mina, mintinki 3 sun cika.
Kin yi ƙoƙari sosai, amma akwai gyararraki, ba kai da ba lokacin kuma ya fatan za ki kasance da mu don jin cikakkiyar wannan amsar. Bari mu miƙa ta zuwa ga ɓangaren maza domin samun bonus a 'yan mintuna 2 idan Allah ya sa mai rabo ya ɗauka. Fatan Malama Mina za ki kasance da mu don jin wannan amsar na wannan tambayar. Bari mu je ga ɓangaren maza don ba su wannan ɗin cikin minti 2, su ma in ba su kai ga amsa ba ina ganin sai mu je gaba da amsar, yanayi na lokaci ya riga ya cin mana. Salamu alaikum, wa muke tare da shi?
Aha.
Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Wa muke tare da shi daga ina?
Amanar Najib daga ƙasar Libya.
Malam Najib daga Libya. To, Suratul Fatiha, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Masha Allah, barakallahu fina wa fika Malam Najib daga Libya. Bonus ce, tambayar mata ne domin an gama da ɓangaren maza, amma bonus da ba su amsa ba mata sai aka kawo muku. Kuma minti 2 ne idan muka baka tambayar.
To ina jin Ina jin ka.
To, tambayar ita ce menene sunna kuma menene hukuncin sunna?
Sunna shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Kana da minti 2 yanzu, muna da minti 32. Na bismillah, kana da
Sunna Sunna shine abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi umarni ko abin da ya aikata.
Na.
Shine a taƙaice shine zan ce sunna dai.
Na. Ita ce amsar?
Eh, ita ce amsar abin da na sani ba.
Cewa menene?
Abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi umarni a yi kuma abin da ya aikata a aikace.
Na, to, tambaya ta gaba tunda ka tsaya nan, menene farilla kuma menene hukuncin farilla? Menene farilla, menene hukuncin farilla?
Farilla shine abin da kamar wajibi ne dai. Farilla shine wajibi, abin da in aka bar shi ma ramuwa za ta biyo baya.
Na, kana da cikakken minti 1 malam wato Najib.
To shine dai abin Shine abin da zan iya ba da dai.
Wannan ita ce amsar ka?
Farilla shine dai abin da wajibi ne a cikin addini, dole ne mutum zai yi, in kuma bai samu yi ba ma daga baya dole sai ya rama.
Na, to tambaya ta uku tunda ka tsaya haka kana da 'yan sakanni. Tambaya ta uku shine menene mustahabi kuma menene hukuncin mustahabi?
Mustahabi shine abin da in kai kana da lada, in kuma baka yi ba ma baka da zunubi.
Na, shine mustahabi, haka ka tsaya?
Eh, a nan na tsaya. Mustahabi shine abin da in kai kana da lada a kai, in kuma baka yi ba ma baka da zunubi.
To alhamdulillah Malam Najib, ina mai matuƙar taya ka murna da wannan amsa da ka bayar, amma baka ba da ita daidai ba. Akwai gyare-gyare a ciki, fatan za ka saurare mu don jin gyare-gyaren da suke ciki, kuma daman bonus ce, lokacin ka ya riga ya cika, kuma ka gama amsa su. Ka ce masu saurare sun ji abin da ka ce sunna, ka ce abin da yake farilla ne ko abin da yake wajibi ko annabi ya aikata. To ba haka abin yake ba. Ga amsar a gurguje saboda yanayi na lokaci. Tambayar ita ce, ina ta nanata wannan tun farkon wannan gasa da muka shigo ko wannan program, shine yana da muhimmanci duk wanda zai amsa tambaya ya nutsu ya ji tambayar da aka mishi. Za a iya maka a cikin kalma ɗaya amma tambaya ƙwaya biyu, abu biyu ake so ka faɗa. Za a iya ma tambaya ana so kai ƙarin bayani a taƙaice. Za a iya ma tambaya ba a son kai ƙarin bayani ko a guntule. To wannan tambayar da aka yi wannan Malam Najib wanda ta mata ce, Malama Basira daga Saudiya bata amsa ba, kuma aka baku bonus a matsayin maza, kuma ba ku amsa ba. Bari mu amsa ta sai mu cancel ta daga cikin jerin tambayoyinmu na wannan shekarar gabaki ɗaya. Tambayar ita ce, muka ce maka daga matan har mazan da muka ɗauko, muka ce wato Menene sunna? Menene hukuncin sunna? Ba abu mai wahala. Menene sunna? Menene hukuncin sunna? Sunna shine abin da manzon Allah ya aikata. A'a, ba wanda ya umarni ba, abin da manzon Allah ya aikata. Duk abin da Annabi Muhammadu ya aikata sunna ne. Shikenan ka ba da amsarka. Sai aka ce menene hukuncin sunna? To a nan a basira ta farko da na ɗauko hannun sabitar baki na ce akwai sunna mai ƙarfi, akwai mara ƙarfi. Sai na ce ban so na furta wannan ba. To da ta yi nazari mai ƙarfi a wurin za ta gane me nake nufi, tunda su faɗa baki ne. Akwai sunna mai ƙarfi, akwai mara ƙarfi. Wajen hukuncin ne za a bambance wannan, amma sunna duk abin da annabi ya shine sunna. Muka tambaya cewar menene sunna, menene hukuncin sunna? Sunna duk abin da annabi ya aikata. Hukuncin sunna kuma akwai sunna mai ƙarfi, akwai mara ƙarfi. Sunna mai ƙarfi ita ce wadda idan baka aikata ba zai iya zama akwai zunubi. Sunna ce in baka aikata ba zai iya zama akwai zunubi. Akwai kuma sunna mara ƙarfi wadda in baka aikata ba babu laifi, babu laifi, babu laifi. Misali kamar aure, sunna annabi ce mai ƙarfi. Idan mutum bai aikata ba zai iya zama da laifi. In baka yi aure ba, gashi Alkur'ani ya ce ka yi aure ko ka bari, amma sunnar annabi ce aure, wato sunna ce ta manzo Allah, in baka aikata ba wato zai iya zama da laifi. Dalili shine idan baka yi aure ba kuma ka kasa riƙe kanka kamar yadda Allah ya umarni ka yi azumi, ka yi kaza don ka riƙe kanka, ka je ka aikata zunubi, kaga rashin aiwatar da sunnan ya jefa ka cikin aikata laifi, alhaki zai biyo baya. Kun fahimta? Sunna ce ta manzon Allah mai ƙarfi. In baka yi aure ba, ba wanda ya ce ka yi laifi. A'a, daman ba a ce wajibi ba ne. Amma kuma idan rashin auren ya sa ka je ka aikata laifi, to don haka rashin aikata sunnan nan mai ƙarfi ya sa ka aikata laifi, don haka ka faɗa cikin laifi. Misali, alwala sunna ce mai ƙarfi, ba yadda za a kai sallah babu alwala. Da haka in baka yi ba alwala ka aikata laifi, ka je kai sallah ka aikata laifi. Kaga sunna mai ƙarfi. Akwai misalai da yawa malamai, ni ba malami ba ne, da malamai za su baku na sunna mai ƙarfi wadda idan baka aikata su ba zai iya zama laifi, in kuma Allah ya taimake ka ka tsallake bai zama laifi ba. Sunna mara ƙarfi kuma in ka aikata ka samu ladan da ake samu, in baka aikata ba babu komai a kai. Tambaya ta farko kenan. Ƙanwata mai binta shine menene farilla, menene hukuncin farilla? Ita ma makamancin tambayar sunna. Farilla kuma shine abin da Annabi Muhammad ya ce a yi. Duk abin da manzo Allah ya ba da umarni shine abu na wajibi, dole dole akan kowane musulmi ya aikata. Annabi ya ce ai sallah, don haka dole kana musulmi sai kai sallah. In ba kai ba kuma laifi ne. Ka yi magana za a yi ramuwa. A'a, akwai farillar da ba ta buƙatar ramuwa, in ba kai ba ka faɗa haɗari. Da haka duk abin da Annabi Muhammadu ya ce a yi to ya zama farilla, ya umarni ku yi kaza to dole ku yi, saboda umarnin Allah ne. In ba a yi ba kuma an aikata zunubi. Wannan shine farilla kuma hukuncin farilla a taƙaice kenan. Sai kuma menene mustahabi, menene hukuncin mustahabi? Mustahabi malamai suka ce mustahabi ga ne ce malamai suka ce yawa mustahabi shine abin da yake in ka aikata za ka samu lada, in kuma baka aikata ba baka da alhaki ko ɗaya. An so ka aikata, addini ya so kai da ma ka aikata kaza za ka samu lada, mustahabi ne. Amma in baka aikata ba ba laifi. Misali yanzu bari baku misali ɗaya, za a tafi sallah masallacin juma'a. Mustahabi ne daga inda kake kai alwala ka tafi a ƙasa, duk takun kaɗai Ubangiji yana rubuta maka lada, mustahabi ne. Amma in baka yi ba ba a ce a dan ka hau motar ka ko dan ka hau mashin ka aikata zunubi ba, a'a baka yi zunubi ba. Amma in ka tafi a ƙafa to ka samu romo, ka samu ƙarin lada. To hakan akwai su da yawa ayyukan lada waɗanda mustahabi ne, an so a ce ka tafi a ƙafa, an so ka yi kaza, in kai za ka samu lada, in baka yi ba kuma baka da wani alhaki, baka da laifi. Wannan ita ce amsar tambayar da mata suka kasa amsawa, maza ma a bonus suka kasa amsawa. Alhamdulillah da yau Kuma muna neman akwai wata Karimatu wadda ita ce ta farko da ta fara shigo a ɓangaren mata, ta yi ƙoƙari sosai wajen ba da yunƙurin ba da wata amsar tambaya da muka yi. In zan iya tunawa, kamar amsar wata tambaya ce da Karimatu ba ta yi bacci ba, ko in ce da ba ta sauka ba, in tana nan, tun da yau ba a samu wanda ya ci wannan gasar ba, sai ta shigo ita da ta amsa kusan kaso 70 cikin 100, ta zo ta karɓi a bata kyautar ta sukutum. Muna yin wannan ne idan ya zamana mun gama program ɗin mun tashi ba tare da wani ya samu nasara ba, to wanda ya yi nasara mafi ƙarfi ko kuma wanda ya ba da wata amsa mai ƙarfi mafi rinjaye, in har bai tafi ba da rabonsa, to zai iya shigowa. Don haka Karimatu, in dai kina kusa yanzu ki yi magana mu ganki, sai mu ɗauko ki, sai mu tura miki kyautar ki, sabida ke ce mai kira na farko ko ke ce kika fara shigowa, kuma kina ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da amsa mai wato ƙarfi. Kaɗan ya rage miki, ɗan kaɗan ya rage ki tsallaka wato ki ba da wannan amsa. Don haka in dai Karima tana nan, in zan iya tunawa ta ce sunanta Karimatu Abdullah. Eh, Karimatu Abdullah ko Abdulmutallib ne daga Jos. Karimatu Abdulmutallib daga Jos. Idan kina kusa ki shigo, za mu baki minti 5. In Allah ya sa kina kusa ki shigo, Karimatu Abdulmutallib daga Jos. A tambayar da aka mata, in dai zan iya tunawa a cikin jerin tambayoyin nan akwai tambayar da ta yi ƙoƙari sosai don kusan amsa ta ƙarshe ce ta ba ta matsala. Ita ma ta kasa fahimtar tambayar ne, shi yasa ta kasa ba da amsa, domin da ta nutsu sosai ta fahimci tambayar, to tabbas za ta iya ba da wannan amsar. To in dai kina kusa ki shigo domin karɓar kyautarki. Kamar yadda na faɗa muku, bata ci kyautar ba gabaki ɗaya, amma a kashi 100 ta samu nasarar ba da amsa kashi 70. Kuma ko da ka zo ka ba da amsa kashi 70, idan an riga an samu waɗanda suka samu wannan kyauta, to ba za a baka ba. Amma in an kammala gaba ɗaya shirin ba tare da wani ya samu wannan kyautar ba, to mukan duba wanda ya fi kowa hazaƙa kuma sai mu ba shi wannan kyauta, mu maida mishi da ita. Don haka Karimatu, in kina kusa za ki iya shigowa. Manufar shirin tambayoyin watan azumin Ramadan shine yaɗa addinin Musulunci da yaɗa ilimi. Wasu da dama sun sani suka manta, wasu da dama kuma ba su sani ba. Maybe a wannan shiri za a iya mutum zai sani. Kuma wannan shiri, kamar yadda na faɗa muku, yau muka fara shi 5 ga watan azumin Ramadan, kuma za mu na yin sa ne kamar yadda muka saba kowace shekara, ba kullum ba, tsallaken kwana ɗaya. Kamar yau da muka yi shi, yau muna Lahadi 5 ga watan azumi, gobe 6 ba za a yi ba, amma jibi 7 za a yi. Da haka tsallaken kwana ɗaya ɗaya ne, tsallaken kwana ɗaya ɗaya ne. In Allah ya kai mu, za mu ringa yi muke. Kuma daman duk shekara, ga waɗanda suke tare da mu a wannan manhajojinmu da muke kawo labarai tun daga Facebook da TikTok da Instagram da YouTube da dukkanin shafukanmu da muke baku labarai, wato mukan yi wannan shiri kowane watan azumin Ramadana. Wannan karan muka fara shi a ɗan makare, sai da aka yi 5 ga watan azumi, kuma dama mukan fara 3, 4, 5 ga watan azumi ne, kuma kowane wato watan azumin Ramadana mukan yi wannan gasa. Manufar shine a yaɗa musulunci, duk damar da mutum yake da ita ya amfani da ita wajen yaɗa addinin musulunci da ilimi, ya zama al'umma sun amfana sun kuma ƙaru. Domin akwai mutane da da yawa wasu 'yan ƙananun matsaloli da ake kallon su kamar ƙananu manya ne, waɗanda wasu sun yi nesa da gida, wasu suna gidan ma da sauransu, amma akan samu ilimi a ƙaru da juna, a amfana da juna. Wannan ita ce manufar, kuma mu muke ɗaukar nauyin shirin nan, amma muna fatan a samu waɗanda za su shigo domin ba da tallafinsu, musamman wajen ƙara wa kyautar da ake yi armashi da kauri. Kuma kamar yadda muka faɗa, kyautar ba wani abu ba ne, kuɗi ne ake bayarwa, duk da ba kuɗi ne da za a ce don duk wanda zai amsa tambayar yakan za a iya cewa ya fi ƙarfin kyautar kuɗin da za a bashi, amma farin cikin amsa tambayar da ya ba da ilimin da Allah ya bashi ya ba wa al'umma da suke tare da mu suke kallon mu, sai yasa bari a kyautata mishi a bashi wannan kuɗi ne. Duk wanda ya samu nasarar amsa kyautar zai faɗi lambar asusunsa kai tsaye, za mu tura masa kuɗi a nan take.
Kamar yadda muka saba a kowane wato shekara, za mu tura mutum kuɗin nan take har sai ya gani ya ce eh ya gani, sannan mukan sauke mutum idan ya amsa kenan. Don haka kamar yadda na ambata muku, tambayoyin watan azumin Ramadan yana nan, akwai tilin tambayoyi, a je a daɗa dagewa, a daɗa bincike. Yau ne ranar farko, gobe babu, 6 ga watan azumi, sai jibi 7 ga watan azumi idan Allah kai mu tare da lafiya. Za ku ji mu cikin wani sabon shirin na tambayoyin watan azumin Ramadan. Malama Karimatu Abdulmutallif, ban sani ba, wato kin yi nisa daga Jos. Na so a ce baki bacci ba, ki taso ki karɓi kyautarki domin kin yi ƙoƙari sosai. Akwai masu tambayar ƙarfe nawa, ƙarfe 10:30 na dare. Kamar yadda na ambata muku, a cikin watan nan na azumin Ramadana tsallaken kwana ɗaya ɗaya muke, yau muka fara. Gobe babu sai jibi. Kuma muna fara ne ƙarfe 10:30 na dare zuwa abin da ya sauka. Akwai lokuta da dama da ba ma kai wannan lokacin wajen tashi mun karkare. Abin da ya sa ita kanta yau muka ɗauki wannan tsawon lokacin, saboda tambayoyin an ta gumurzu ne a tsakanin maza da mata, a wurga mata a da da maza a wurga, amma ba a samu nasara an kai an samu abin da ake so ba. To akwai lokutan da tambayoyin in ya zama an samu waɗanda suke da hazaƙa da zakakurai waɗanda Allah ya ba nasara, wani yana hawa fuf yake buge tambaya, ana bashi zai buge ta, wani kuma wata ma ana bata ita ma za ku ga ta buge amsar ta wuce. To in aka samu irin wannan za a ga gaba ɗaya cikin 'yan ƙanƙanin lokaci an ma kammala program ɗin an gama. To amma abin da ya sa ya yi tsayi a wannan rana sai zamana wato ba a sami waɗanda suka amsa ba. Don haka za mu karkare wannan shirin a nan. Malama Karima ba ta samu shigowa ba, maybe babu rabanta, amma idan Allah ya kai mu jibi na tabbata akwai masu rabo. Ku shirya cikin wannan watan na azumin Ramadana. In Allah ya kai mu da rai da lafiya, jibi, yau muna Lahadi, Litinin, jibi Talata, da misalin ƙarfe 10:30 na dare za mu da cikin wani sabon shirin na tambayoyin watan azumin Ramadana da muka saba gabatarwa kowane watan azumin Ramadana da tambayoyi cikin addinin Musulunci. Idan mutum ya samu nasara a tura masa kyauta. Fatan a kun ji daɗin wannan shiri da ya zo muku a daidai wannan gabar daga ni Fahad Kabir Mai Tata da kuma sauran malamai da suke a gefe suna jin mu suna kallon mu. Na san wani zai ce to ai kai ne alƙalin lokaci, kai ne alƙalin amsa, kai ne. A'a, ni dai kuke gani, amma akwai malamai da suke a gefe suke tare da mu, wanda inda wani kuskure tun muna nan tare da ku za su ci kaza kaza, za su turo mana kai tsaye ta wata wayar su ce ga kaza, a gyara kaza ko ai kaza. Don haka akwai alƙalan da babu buƙatar fuskar su, amma suna tare da mu suma suna ji suna bibiyar duk abubuwan da ake. Muna fatan za ku kasance da mu a ranar Talata kenan idan Allah ya kai mu cikin wani sabon shirin da misalin ƙarfe 10:30 na dare cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Na bar ku lafiya. Wa sallallahu ala nabil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Na.